إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 20 ga watan 3, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447. Kuma wannan littafi Sharhul Aqidatul Wasitiyya na Muhammad Salih bin Uthaymin da muke gabatarwa, wannan shine karatu na 74 a cikin wannan littafi. Idan ba manta ba, muna cikin gabar da malam ya kawo mana ayoyi tun daga walaula idh dakhalta jannatak ko da kuma walau sha Allahu maqtatalu, uhillat lakum bahimatul an'am, faman yuridillahu, ita muke kai, faman yuridillahu, wannan ce malam yake yi muna sharhi akanta. Kuma ina ganin idan ban manta ba, kila a nan za mu tashi wal iradatul madhkura, ko ban sani ba, nan ne ko? Na'am. To malam ya ce wal iradatul madhkura huna iradatun kauniyatun la ghaira. Al irada wadda aka ambata a cikin wannan aya, wa man yuridillahu an, wannan irada din da aka ambata a nan cikin wannan aya, malam ya ce iradatun kauniyatun la ghaira, irada ce kauniya, ba irada shar'iyya ba, ba watanta ba, irada ce alkauni. Li'annahu qala, don Allah cewa yayi, faman yuridillahu an yahdiyahu, wanda Allah ke nufin shiryar da shi, wa man yurid an yudillahu, kuna wanda Allah ke so ya batar da shi. Wato kuna mu natsu ku fahimci wannan irada din daga yanzu, don galibi sai a yi ta tarjama kawai iradatul kauniya da iradatu ash-shar'i. To yanzu ga malam zai muna bayanin su filla filla don ka riƙe. Lalle ɗalibin ilimi in bai fahimci wannan gaba ba, to abin da shafi al-asma'u was sifat zai zama mishi matsala gaba ɗaya. Wannan gaba tana da muhim jiddan da malam zai muna bayanin ta. Mu kashe kunne mu fahimci wannan irada ta Allah, don kar ka tuhumi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin taka ƙwaƙwalwa. To malam ya ce wa hadha taqsim la yakunu illa fil umuri al-kawniyya. Wannan kashe-kashe a ce akwai al-irada al-kauni, wa man yuridillahu an yahdiyahu, kuma a sake dawo a ce wa man yuridillahu an yudillahu, wannan kashe-kashen in ji malam, to lallai ilalla la yakunu, bai taɓa kasancewa illa fil umuril kauniya, sai cikin al'amarin alkauni. Amma shar'iyya fallahu yuridu min kulli ahadin an yastaslima li shar'illahi. Amma al'irada, manufar Allah ta shari'a zuwa ga bayi, abin da Allah yake so kowane irin mutum ya sallama ma shari'ar Allah. In Allah ya ce kayi, kayi. In ya ce ka bari, ka bari. Ba haka Allah yake so ba? To wannan al'irada ce ash-shar'i. Wa fiha min as-suluk wal ibada annahu yajibu 'ala al-insan an yataqabbala al-islam kullahu. To a cikin wannan akwai mi as-suluk da kuma mi al-ibada, annahu yajibu 'ala al-insan, wajibi ne akan kowane mutum An ya taqabbala al-islam kullahu, ya karɓi musulunci mi gaba ɗaya, asluhu wa far'uhu, asalinsa, tushe musulunci gaba ɗaya da mi rassansa duk gaba ɗaya. Musulmi kowane irin mutum ne, kowane irin mutum na duniya ya karɓa, shine asali yan uwa, da kafiri da musulmi. In dai mutum a sunanka da aljani, wannan wajibi ne ka karɓa, don daga wanda ya halicce ka ne. Dama me ka zo yi duniya? Kai ka san wanda ya kawo ka, tsaya ka natsu. Kawo ka aka yi duniyan nan, kuma akwai abin da ake so ka yi. Sannan duk Allah ya yi kowane irin tanadi ga wanda ya yi yanda yake so, da kuma wanda ya yi gawa, kuma da wanda ya yi wanda mi da ya yi wanda bai so, duk ya ma kowa tanadi. Kan ɗan adam ya mai da kanshi kamar bai da manufa. Gaskiyar magana, in kai ba ka da manufa, wallahi akwai manufar Allah ta yinka. Mai da hankali, in dai kai mutum ne, al'insan, ba magana wa musulmi ake yi ba a nan, don magana ce akan al'iradatu shar'i wal iradatu alkauni, kamar za mu zo mu ji. Mala ya ce, wa ma ya ta'allaƙu bi haƙƙin lahi wa ma ya ta'allaƙu bi haƙƙin ibad, da abin da yake da alaƙa da haƙƙin Allah. Kaga mi asluhu, malam, tushe aƙidar musulunci, haƙoƙan Allah subhanahu wa ta'ala. Haka wa ma ya ta'allaƙu bi haƙƙil ibad, abin da ke da alaƙa da mi haƙƙin bayi. Ai ya maka umarni kar ka yi zalunci, ya maka umarni ka ba kowa haƙƙinsa ko. Wa annahu yajibu alaihi an yashraha sadruhu, ko wato sadrahu, abinda an wajibi gare shi ne mi ya yalwata, ya buɗe ƙirjin shi kaf mi lidhalika, akan haka. Karba daga Allah duk abin da yake so kai, kai, duk abin da bai so ka bari, ka bari. Buɗe ƙirjinka za ka ya zama yana da yalwa da jira, ina Allah yake so in yi, in yi, ina Allah bai so in bari, in bari. Kawai kar ka yadda wani abu ya matso ka ta wannan ɓangaren a zuciya, za ka samu mugunyar matsala. Don kana yi abu ni ba ka so. Yau ina ma wasu mata karatu, sai na ce masu haƙƙin miji ya fi haƙƙin uwaye. Sai wata kawai ta mela baki, ce ni fa daga Allah na ce, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kun ji irin wannan shine babban haɗari. In ka saki zuciyarka shaitan ya kunna maka wannan wutar, zaka samu matsala. Zuciyarka buɗe, ina Allah yake so, shikenan. Dama kana farautar abun, kana nema, kana shauƙi, kana jin daɗi, ka karɓa. Kuma mun gane wannan, yayi daɗi bai daɗi ba, kana jin daga Allah, to yayi daɗi. Kuna za ka yi kuka, ya dai maka daɗi. Jama'a mun gane? Eh. To ni har aka tashi ba su fahimce ni ba. Wallahi a gama karatu kuma na gane ba su fahimce ni ba. Haka muka rabu. Eh, sai ta tambayoyin dai, amma ya haka tashi dai kawai dai sun dai ji. Wallahi duk misalin zan yi musu, na yi musu. Ma ina sallama wa shari'ar Allah. Jama'a, mu mai da hankali wannan gaba, mu fahimce ta da kyau, ta taimaka muna. Kada mu ta rayuwa ma sha'a, ka san abin da ka kai. Cessa wallahi kar mu haɗu da Allah kawai muna zaton wani abu kuma ba haka ba ne. Kuma duk lokacin da mutum baya matsa malamai na sunna ire-iren waɗannan, ko kana jin meye, wallahi zaka iya samun matsala haɗuwarka da Allah. Kana ganin kawai ai kai ka zo musulmi ne, kuma sai ka ga wata mugunyar matsalan da sai dai in Allah ya yahe ma. To Allah ya yahe muna. Amma in kan nufi kana so ka gane, to ko baka gane ba sai Allah ya yahe ma malam. Wallahi malam, amma zuciyarka ya zama dai ga manufar. Gaba mun gane wannan? To fa in lam yakun kadhalika, in ko mutum dan adam da shi da zuciyarsa ba su kawai ba haka ba ne, fa innahu min al-qism ath-thani alladhi arada Allah idlalahum. Wannan ya shiga cikin kaso na biyu fa, wanda Allah dama ya so ya batar da su. Irada fa alkauni jama'a, kar ku mance. Amma irada a shar'i ya nufe mu duk mushriyu ko shi yasa ma ga Qur'ani, ga manzo, ga bayanai, kuma ya ta faɗa manzo ai musu bayani. Malam, mun gane ko? Qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man yuridillahu bihi khairan. Jama'a, duk wanda Allah ke son sa da alkhairi, yufaqihuhu fid din, zai fahimtar da shi mi addini. Duk duniya ba alkhairin da ya kai mi ka san addini, malam. Wallahi tallahi, duniya ba a taɓa yin wani abu mai alkhairi ba sama da ka san addini. Da 'yan rayuwar nan taka shekara 60, 70 da za ka yi ka ƙare. To yanzu fa duk abin da kai ka ƙare, kana shiga kabari, wanda ya kawo ka duniya tambayoyi za a yi ma. In baka san addinin ba, ya za ka yi ma? Ya za ka rayu? Mun gane? To kar mu yi wahalar banza, mu mai da hankali. Duk inda za mu yi mu san addini, mu bi mu sani. Wallahi ba taɓewa a ciki. Kar ka gaji, wallahi kar ka yadda ka gaji wajen neman sanin addini. Yanda baka gaji wajen neman duniya ba, kar ka yadda ka gaji wajen neman sanin addinin Allah. Don shi aka yi duniyar da kayi kayi ka ga shekara 100 ta ƙare. Shi ko wancan na har abadan abada ne. Nasa za ka salwantar da wancan na har abada saboda wannan nami na 'yan shekara 60, 70, malam? Eh? Mun gane wannan? Kun ji maganar Annabi ko? Wal fiqhu fi din. Mala ya ce al fiqhu fi din yaqtadi qabul ad-din, ina hukunta mi karɓan addini. Ko in ka fahimci addini da kyau, zai hukunta maka karɓa tai. Wallahi malam, in kana rejecting abu, baka fahimce shi ba ne. In mai kyau ne, li'anna kulla man faquha fi din, ko li'anna kulla man faquha fi dinillahi wa arafahu, domin duk wanda aka fahimtar da shi addinin Allah kuma ya gane shi, ko qabilahu wa ahabbahu, zai karɓa kuma zai so shi. In ka ga mutum bai son addini, bai san shi ba ne. Amma wallahi mutum ya gane addinin Allah da kyau, zai so shi kuma zai karɓe shi, in ji malam. Malam ya ce qala ta'ala, ai ga Allah ya ce fala, kaga wata irin rantsuwa daga Allah, malam, mai wani irin taukidi hadda murɗe da rububiyya. Wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Jama'a, kun ji abin da muke gudu dama. Eh, kun ji abin da muke ta gudu. Gashi Allah da zai yi wannan magana sai da ya rantsi. Bari mu ji. Allah ta'ala ce fala wa rabbika la yu'minun. Duk halittun duniya kaf, wallahi ba su taɓa yin imani ba, a ce suna da imani, hatta yuhakkimuka, sai sun mai da kai alƙali, fi ma shajara bainahum, cikin duk abin da mi ya faru a tsakaninsu. Kai za ka yi hukunci. Wallahi kana nan baka nan, ai in baya nan ga maganganunsa. Kaga wannan aya, kamar irin su Masussuka yanzu, ban san ta inda zai fahimci wannan ayar ba ko. To jama'a, sai mu tambayi Masussuka, to ina hukuncin na annabin da Allah ya ce ba mu taɓa imani sai mun mai da shi shi ne mai hukunci? Ina hukuncinsa? Eh? Kaga mutum ya barkace kai ne, ya barkatar da Alƙur'ani, bai san me yake yi ba kawai, kuma ana taiba shi. Eh, har da kiristoci. Saboda ya zama kirista shi ma. Eh, wallahi malam, ai bai zama kirista ba, kirista ba zai so shi ba. Ko ba haka ba ne? Wallahi tallahi, in baka zama kirista ba a ma'anance, kirista ba zai so ka ba. Ka'idar kenan. Mu ko Qur'ani labarin da ya ba mu kenan. Walan tarda ankal yahud ko walan nasara. Yanzu sai ga kirista, malam, pasto ya kafa masussuka ya yabai. Wani ma ya ce in zai musulunci irin nashi zai yi. Masussuka, ka shiga uku wallahi, ka zama kirista da nassin Alqur'ani. Eh, gaskiya. To gaskiya kan da muna ganin kila to Allah zai kama shi. Eh, da izinin Allah, Allah zai kama shi. Ku bari ku gani, bari ku ƙarshen shi ai. Eh. Jama'a, mun ji wannan ko? Bari mu je akan abin da yake gaban mu, don kar mu mance da abin da yake gaban mu. Eh, kun ji abin da Allah ya ce ko?
Sai sun mai da annabi shine alƙali, shine zai yi hukunci fi ma shajara bainahum, cikin duk abin da ya faru tsakaninsu. To abu na farko kenan. Abu na biyu, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, sannan kuma ba za su taɓa jin wani kunci a ransu ba. Wannan abu da wuya fa, kar ka ɗauka mai sauƙi ne. Ko thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan ba su ji wani kunci ba akan hukuncin da kai. Abu na gaba, wai sallimu taslima. Abu na uku kenan, su yi wata irin sallamawa cikakka. Kaga yanzu in baka yi ma zuciyarka training da son ka ji daga Allah ko annabi, ko da daɗi ko ba daɗi ka karɓa ba. Daga cikin malaman da suka gabata akwai malaman da ake musu laƙabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce su taka kusa da ƙafa su sai ta lutse, za su yi. Da hannunsu zai ce ba zai bi su akan bin annabi ba, za su datse shi su bashi su wuce. Malam, kai ka san yadda ake bin Muhammadu Rasulullah? Ka zo ka ja mu kawai ka haɗa mu da wani ba shi ba. To mu kama me? Ai kawai malam, in kana son zaman lahiya, haɗa mu da Muhammadu Rasulullah, shikenan komai ya ƙare. Wallahi malam, buɗe ƙirjinka malam tsaf, kana jira ka ji daga manzon Allah ka kama. Kada ka yadda ka ji bai maka daɗi ba. Kuma mun gane wannan. Malam ya ce fa hadha iqsamun mu'akkadun bila, wannan rantsuwa ce wadda Allah ya yi mata taukidi da la, wa iqsamun bi akhass rububiyyatin min Allah azza wa jalla li ibadihi. Sannan kuma rantsuwa ce wadda aka keɓanci da rububiyya daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga mi bayansa kuma. Wahiya rububiyyatullahi li rasulin, kuma ce rububiyar Allah gawa lirrasul ala nafil iman, akan mi kore imani, amma lam yaqum bi hadhihi al-umur al-thalatha, ga duk wanda ba tsaye da wa'annan al'amura guda uku ba. Ina suke? Al-awwal, na farko, tahkimur rasul sallallahu alaihi wasallama li qawlihi hatta yuhakkimuka. Mai da manzon Allah shine alƙali, saboda mi Allah ta'ala ce hatta yuhakkimuka, sai sun mai da kai alƙali, kai za ka yi hukunci su yadda. Ya'ani ar-rasul, faman talaba tahakum ila ghairi Allah wa rasulihi. Malam kuji, jama'a kuji, duk wanda ya nemi wani hukunci ba hukuncin Allah da manzo ba a cikin duk rayuwarsa, a cikin iyalansa, a cikin kowa, a cikin abin da ya faru, in ba hukuncin Allah da manzo yake nema ba, ko fa innahu laysa bi mu'min, ba mumini ba ne. Kuma kun ji wannan magana ko? Wa imma kafirun kufran mukhrijun anil milla, ko dai zama kafiri kuma kafircin da ke fitarwa daga mi musulunci. Wa imma kafirun kufran duna zalik, ko kuma ya zama kafiri kafirci wanda bai kai wannan ba, bai fitowa daga musulunci. A wajen mi? A wajen hukunci. To yanzu kenan idan ka ce duk wanda ya yi hukunci ba da abin da Allah sauka ba, shikenan ya kafirta, dan wuta ne, ka datse haka, to kaga baka san addini ba. Amma kaga wanda suka san addini, kun ji ya raba kafa ko? Don wallahi za ka yi hukunci ba da abin da Allah sauka ba, kana nan musulmi. Malam, wannan abun ya kamata a ce muna da natsuwa wajen fahimtar irin wannan gaba. Ko ga malamai ai a gabanmu, ko ga magabata, mu zo mu gani mana. Yanzu kai aka yi wannan, in ka ce haka, duk wanda ya yi hukunci ba da abin da Allah sauka ko ba da yadda manzon Allah ce ai ba, gaba ɗaya ya bar musulunci har abada, zai shiga wuta har abada ba fita. Ko to tambayar da za mu yi maka a nan, kai duk hukuncin da ka yi duniya, tun daga cikin iyalanka da islamiyyar ka in kana da ita, ko Tsakaninka da Allah, duk yanda Allah, hukuncin Allah da manzo kai, kila an taɓa sata, ka yanke hannu, zai ce a to ai ba ni da iko nan. Wallahi haka su ma waɗannan ba su da ikon ne malam. In ka ce to tunda ba su da iko su bari, wace to kai ma tunda ba ka da iko ka bari. Magana banza, ka ruɗe kawai, baka san abin da kaka yi ba malam. Wallahi da ka bi malamai da ka gane. Amma kai kanka ka tuhumi kanka, in ka watsar da malamai kaf, sai kaga irin waɗannan mutane ko jama'a suna bibiyan malamai, su samu wata gaba sai su datse, sai su riƙe kawai don zalunta kai kawai, su manta da sauran maganganun su duka. Ko ka ji wata magana baka sa matsalan, in aka zo wajen yadda za a mu'amalanci abun da yanda kuma Allah zai mu'amalance ka wajen yin hukuncin abun, nan ne za ka ruɗe. In ba kai karatu ba mai kyau, wallahi ba za ka gane ba malam. Duk can salifan muna tsitsinke. Allah malam. Eh, ai kun san wannan Hausa. To Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu addini malam. Kana son natsuwar zuci, ka fahimci addini da kyau, wallahi zaka ji wani sauƙi a rai. Jama'a, kun ji maganar malam ko? Na ɗaya kenan. Wane ne na ɗaya? At-tahkim, at-tahakkum mi hatta yuhakkimuka ko? Athani, na biyu, inshirah sadar bi hukmihi, yalwan ƙirji da jin daɗi da karɓa da jin ba matsala da godewa Allah ma akan hukuncin da manzon Allah ko ya maka daɗi ko maka daɗi ba. Malam, in ka bi sahabbai kana bin tarihin su, zaka ga irin wannan malam, ka gane cewa mu kawai ga mu nan dai. Wallahi annabi ya dubi wani sahabi ya kura mai ido, da ganin kallon sai ya ga kai akwai wani abu, don manzon Allah ba haka yake mai kallo ba. Sai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce eh, kai zaka rasa hannu gaba kanan gaba. Sai ce ya Rasulullah, akan addinin Allah? Ya ce eh. Ya ce to jama'a, kun je da ƙirjin sahabbai yake. Eh, shi yasa annabi ya ce ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair. Al'amarin mu'min dukkan shi alkhairi ne. In asabathu sarra shakara ko, wa in asabathu mi darra sabara, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mu'mini kenan, baka da kaico, baka da kaico, ko da ko abun nan mutuwa ce murus, wallahi duk baka da kaico. Ai hutunka ma yanzu ya zo. Kaga kenan mu yi ƙoƙari mu zama mu'minai, tsakaninmu da Allah ba matsala malam, don haɗo mu da shi dole. Ka ko san in ka ɓata inda za ka, ba a taɓa wawa irin ka ba. Yanzu ka yarda da haɗuwanka da shi akwai tunanin tana gaban ku dole ko? To don Allah yi ƙoƙari ka gyara ta can da kai da shi. Duk wanda zaka ɓata da shi a nan da zaka bari yayi, don zaka ban nan, ko da daɗi ko ba daɗi, ko duk duniya mun taru mun ƙika dai sai ka ban nan, in duk duniya mun taru mun so ka dai sai ka ban nan. To can inda za ka abu ɗaya ne, ya zan da kai da Allah akwai shiri. Ina kai co ba kai co. Eh, na'am.
Inda aka tsere mu yanzu.
Eh.
Inda aka tsere mu yanzu, mu ne yanzu.
Eh.
Rashin kwaɗayin mutuwa domin wannan addini.
To ka gani? Ko ka ce tsoron mutuwa kawai kuma rashin lahiya ne. Wallahi tsoron mutuwa rashin lahiya ne fa. In ba rashin lahiya ba, yaushe zaka tsoraci abin da dole sai ya faɗa ma? Eh, baka da lahiya gaskiya. Eh, da dai wuta kake tsoro, to wannan sai ta baka daman ka shirya da Allah, shikenan ka huta. Jama'a, mun ji wannan. Wato malam ya ce bi haythu la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qada, ta yanda mutum ya ji mi kada ya ji a rai ne wani kaikayi, wani rashin daɗi akan hukuncin da manzon Allah ya yi. Kar ka ji ba daɗi.
Bal yajiduna alqabul wal inshirah lima qadahu an-nabi sallallahu alaihi wasallama. Kana jin mi yalwan ƙirji da karɓa ga duk hukuncin da manzon Allah. Malam, bibiya malamai suke ina inda manzon Allah ya bi mu bi, ko cikin kaya ne, duk inda mu ido ruhe malam. Wallahi malam, Allah ba mu wannan malam. To wannan na biyu kenan. Athalith an yusallimu tasliman, su yi wata irin sallamawa. Malam ya ce wa akkada taslim bi masdar, kaga yayi taukidin wannan atidami da masdari, yani tasliman kamilan, kammalallen sallamawa, ba ɗarɗar a zuciya in manzon Allah ya maka hukunci. To nan in ka lura yanzu munan duk wanda ya ji ana ƙoƙarin a ce bari a yi shari'ar musulunci ko a ina ne, sai ya ji bai ji daɗi ba, yana ga za ta kawo mai cikas, wallahi ba shi da imani. Mu kan shari'ar musulunci a ce duk abin da manzon Allah ya ce, duk abin da Allah ya ce shi za a yi mana, shi za a yi hukunci a kai. Ai mu duk wanda ya zo gwamnatin nan ya yi mana haka, wallahi sai mun goya mai baya. In ko duk ya kashe kowa sannan ya hau, na rantse da Allah mu sai mun goya mai baya. Ba abin da ya muna zafi. A ce dai za a yanke mana hukunci da Alƙur'ani da sunnar Annabi, don kurakuran mu za su yi kaɗan. Shikenan lahira ta huta malam. Duk hukuncin da aka yanke ma a nan, can lahira ba za a yi ma ba. Sai a maka hukuncin kisa a kashe kuma ka je ka shiga aljanna. Kaga don Allah na son mu da dai mu dai tsira dai. Amma mun kawar da Qur'ani, mun kawo rubuce-rubucen yan giya rubabbu masu rubabben hankali, mun ce shine kowa a zuciyar shi yayi burin Allah ya kawar da wannan ya kawo mana Alƙur'ani. Ba kar kai ganganci ka jangwalo abin da baka iyawa kuma wannan kuma wata matsala ce daban. Burin ka a zuciya ya zama haka, kana kyamata, baka so ne, baka jin daɗi ne, Allah ya kawasa ya kausai ko wallahi malam Allah ya kausai kam. Da shi da dimokuraɗiyya da muglu duk Allah ya kawar da su malam. Wallahi malam, ai zama rashin zaman mu lahiya har abada ne. Na rantse muku da Allah sai mun dawo mun mai da mi Qur'ani da hadisi su ne masu hukunci a kanmu duk abin da muka yi. Wallahi kowa sai ya natsu, kowa zai saitu. Kun ji ai yawwa malam ya ce fahdhar ayyuhal muslim, ya kai musulmi duk inda kake kai hattara an yantafiya ankal iman. Ko ina ganin haka ibara take ko kada mi wallahi imani ya koru gare ka. Kaga malam ya hango akwai babban matsala. Duk lokacin da aka ce ma ga ƙala Rasulullahi ka ji bai maka daɗi ba malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ko har cikin malamai duk wanda ya kafa tashi yana kira zuwa gare ta, alhali bai sani ba akwai hadisi Annabi da bai sani ba, sai aka bullo mai da shi gashi. To shikenan sai ta ma hadisin tawili ko ya ƙi yarda da shi, ya tsaya akan abin da yake kai, to zuciyar shi kam ta zama poison. Yanzu son zuciya yake bi ba addinin Allah ba. Hadisin bai masa daɗi ba, maganar Annabi ba ta masa daɗi ba, kaga ya samu matsala. To ni ina nawa? Duk na Allah ne, inda gaske abin da kira gare shi na Allah ne, sai aka nuna maka kuskure kuma daga Annabi aka kawo maka hadisi, duk dai ba na Allah ba ne. To me ya laifi in ka aje wannan ka riƙe wancan? Ina ne mutunci na zai zube don ina kan bata, wani ya zo ya haska mun daidai, sai mutunci na zube kawai in na bi wannan? Kam gaskiya kam akwai rashin hankali. Yanzu ni ina ta neman gaskiya, sai na faɗa ma wani abu ina ganin gaskiya ne na riƙe, wani bawan Allah ya hango cewa kuskure ne, sai ya haska mun daga Allah daga Annabi ni gani. In ba murna ba me ya kamata in yi? Sai in dawo in gyara in ci gaba da tafiya, tunda ni na kamo hanya ne zuwa lahira ai. To amma da yake kowa kiran da muke zuwa ga Allah, muna kira ne zuwa ga kanmu ba zuwa ga Allah ba. Shine babban matsala. Saboda ga kyamara, Ga babban bala'in ƙarshen zamani. Allah ba ruwan kamalan. Ka roki Allah kawai. To kun ga malam wannan nasiha ko kai musulmi hattara. Wallahi tallahi da koruwar imani. Malam ya ce wa nadribu li hadha mathalan, bari mu buga muku misali akan wannan magana wanda bai fahimta bai fahimta da kyau. Tujadilu rajulan fi hukumin mas'alatin shar'iyya. A samu wasu mazaje guda biyu suna jayayya dangane da wani matsala ta wani hukunci na shari'a. Fastadalla ahaduhuma bis sunna, sai ɗaya ya kafa hujja da sunnar annabi. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Fa wajada thani fi dhalika harajan wa dayiqan, sai shi wanda aka ba mu hujja na biyu din sai ya ji wani kunci sosai a zuciya tai, tunda yanzu an gama da shi zai adana shi ra'ayi. Shi yanzu bai gane cewa annabin zai bi ba, ko kuwa a ba shi ya gano ba, a samu matsala ba imani. Ko ya ji wannan kunci, kaifa yuridu an yakhruja an matbu'ihi, ta yaya zai nufaci ya fita daga abun nan da yake bi, ila ittiba'i hadhihi sunna, zuwa ga bin wannan sunna. Ya ji wannan kuncin abu ya mummurɗe mai, yanzu ya zan yi in bar nawa in dawo ga wannan na annabi? Ai sai a ce na kasa, ai sai a ce ban iya ba, a ce wannan shine ya gaya mun gaskiya, ya zai yi ta wannan muƙawama da zuciyar shi? Wallahi rashin imani ne. Jama'a mun gane ko? Allah sarki. To mai hattara, kullun da jayayya ta haɗa ka da wani malam, buɗe ƙirjinka, kana neman gaskiya ne wallah, ba wai kana neman tabbatar da abin da kake kai ba. Shi yasa ko wata rana Sheikh Tahir Salih Al-Girafi ya ce idan za ka yi magana akan wata matsala ko za ka yi bincike akan wata matsala kai, to tun farko ka tsaya ka yalwata ƙirjinka kawai da nufin neman gaskiya za ka yi, ba neman tabbatar da abin da kake kai ba ko tabbatar da abin da malamin ka yake kai. A'a, gaskiya kake nema kawai. In ka shiga haka to Allah zai riƙa maka ga gaskiya. In ko ka shiga da nufin mi kai kana neman dalilin zaka samu ka bugi wancan, ka samu dalili kai ƙarfin wancan, ina hujjoji na in wallahi tallahi shaidan ya gama da kai. Ɗaliban ilimi ku fahimci wannan da kyau. Kar ka yadda ka yi aikin banza, aikin wofi. Irin wannan aiki ba wanda ke iya biya wallahi sai Allah. Wallahi kai iya ƙoƙarinka ka zama haka. In kana bincike ba ruwanka da mazhabarka ko ƙungiyarka ko malaminka, a'a, ko kanka ma, ina inda gaskiya take kana cin mata, to wannan ma zai sa Allah ya buɗe mama ka gaskiya. Wannan gaskiya ne. Jama'a mun gane wannan? Malam ya ce fa hadha ar-rajulu naqisun bila shakka fi imanihi, babu shakka wannan yana da naƙasar imani. Cikin imanin shi akwai mugunyar naƙasa. Ka zo kana ta tunanin wai to ya zan yi in bar nau in riƙe sunnar annabi, tunda ka riga ka faɗa mutane. Allah ya sa abin da muka faɗi yau mu gano kuskure ne gobe. Na rantse da Allah, akwai taimakon da Allah zai ma irin haka. Ai ka ji daɗi ma Allah na haska ma kuskuren ka wallahi. Kana gani, kana zuwa kana gyara wa mutane. To in ka jefa mutane bala'i guba ka zuba musu da sunan musulunci suka watse da shi fa, kai ya za a yi ka da kai lahira? Eh? To kanka kake taimako malam, wallahi ba wani kake ba kanka. Kada ma ka ɗaura wani kake ma kanka, ko kai ma kanka alkhairi ko kai ma kanka sharri. In ko kira ne zuwa ga Allah, to neman yardan Allah za ka yi. Mala ya ce li'annal mu'min haqqan huwa alladhi idza dhafara bin nass min kitabillahi wa sunnati rasulihi alayhi salatu wassalam fa ka'annama dhafara bi akbari ghanimatin yafrahu biha. Wannan shine gaskiyar magana. Mala ya ce domin mumini La'anna al-mu'mina haqqan, mu'minin gaskiya, huwa alladhi idza zafara bin nassi, in ya dace da nassi min kitabillahi wa sunna, a cikin littafin Allah da sunna tami sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa ka'annama zafara bi akbar ganima, kai ka ce ya dace da wata irin babbar ganima mafi girma, ya farahu bi hawa, zai farin ciki da ita. Akwai ganima da ta ka gane gaskiya? Wallahi babu. Wa yaqul, sai ce alhamdulillahi alladhi hadani ko li hadha. Kai, na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya zuwa ga wannan na gane gaskiyan nan. Ka ji daɗi, ka ji kana murna, kana farin ciki, ka gano gaskiya wadda da kake bata cikin bata a da. Amma ba haka muke ba. Wani ɗalibi ne ya zo wajen mu, muna karatu da shi. Shikenan sai muka zo muna karatun tauhidi. Wai shi abin da ya zo nema wajen mu kawai lugha kawai, yana tashi aƙida daban ba mu san da ita ba. Shikenan muka matsa da karatun tauhidi, malam, muna ta jawo mai mu raba shi da kowa, mu haɗa shi da manzon Allah da Allah, mu raba shi da kowa duniya, mu haɗa shi da Allah. Mun kai ta wannan ƙoƙari. Wallahi malam, bawan Allah nan sai ya bar zuwa. Can kawai sai ya zo ya neme ni har gida, har ɗaki na wallahi na buɗe muka zanna. Malam, ni abin da ya sa ban zuwa makarantar nan gaskiya, wato yanda kake magana akan shehunan nan ba na jin daɗi. Wallahi kirkiri ya fito ya gaya mu, ya ce ikon Allah. Na ce kaga yanzu ni fa ina so ka rabu da wani shehi ne in alakanta ka da Allah fa, ai yafi. Eh malam, duk yadda na yi da mutumin nan, shikenan ya ban makaranta. Kuma har yanzu sai can wani bi ya kira ni ya gaishe ni. Eh, amma dai makaranta ya bari. Kaga wannan shine musiba. Duk inda zaka je makaranta, ka buɗe ƙirjin kana neman gaskiya ne, da sai ya auna ya gani ko shi abin da na faɗa mai daga aljihuna ne, in nawa ne ba dole waye ya ce maka karɓa dama. Amma littafi ne na ɗauko daga malamai nake karantawa yake ji. Amma duk da haka, kar ku manta, wa man yuridillahu an yahdiyahu, sai buɗe ƙirjin. Amma kaji shi ya ce kunci yake ji, ana cewa ya saki kowa ya kama Allah, wai kunci yake ji. Ikon Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana gane karatu amma yana jin daɗin karatu amma dai abin nan ne.
Eh, wai Kaga wannan ba cutan kai ba. To Allah ba mu ikon yalwan ƙirji mu karɓi gaskiya. Malam, buɗe ƙirjinka kun. Eh, shine ai shine matsalar. Kaga shi yasa ba alkhairi kamar Allah ba da kai addini. Eh, kai hamdala ga Allah ko. Mala ya ce wa fulanun alladhi yata'assabu li ra'ayihi, amma duk mutumin da wane wanda yake ta'assubanci da ra'ayinsa kawai, wa yuhawil an yalwiya anaqan nusus, yayi ƙoƙarin lanƙwasa wuyan nasosa, ya mirgide ma nasosa wuya, hatta tattajiha ila ma yuridu huwa, har sai sun zo dole nasosa nan sun bi abin da yake so. In ba haka ba ka jawo qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu, ka ce da su da fadalan Allah, Allah sarki, da jinƙai da rahama na Allah, to da wannan kai bukin maulidi, wai shine fa bi dhalika falyafrahu. Kaga lanƙwasa nassi ne ya zo ya bi ra'ayi ne, to bala'i ne, ba kowa ka cuta ba banda kanka. Kuma kai kana nufin duk sabi ba wanda ya aiki da wannan aya sai kai. Ta bakin Malam Ja'far ce duk sun wance da ita ko. Eh, Allah ya tsare mu. Eh, malam, la ma yuridu Allah wa rasul, ba wai zuwa ga abin da Allah da manzo yake so suke so ba. Fa inna hadha ala khatarin azim, duk wanda ya samu kanshi a cikin wannan lungu yana cikin babban haɗari.
Malam, akwai sauran lokaci, za mu shiga magana irada alkauni wa shar'i. Bari su zama mana sabon karatu ko? Don matsala ce wacce take da muhimmanci ga ɗalibin ilimi, al-iradatu shar'iyya da kuma al-iradatu kauniyya. Malam ya warware ta nan ne tsaf, cikin sauƙi zaka gane ta ka riƙe. Aka kafin mu zo akan alqadarul kauni wa shar'i da almashi'a alkauni wa shar'i. Matakin farko kana fahimtar wannan, muna zuwa ga wayancan duk sai ka warware. Mun gane wannan? To Allah ta'ala amfana da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.